In ba kai ba ba za a yi ba, idan ko ka sa a yi dole a yi. Sarkin Dala, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki, waliyin sarki, taka lafiya sarkin Dala.
Rabu Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin Dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin Dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa a sabon shirin wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Daga nan, Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Alhamdulillah, wato kin san hanya ce da yake jirgin da na sai da ya ratse ta Legas tukunna sannan ya jiyo, shi sa ka ga tafiyar ta wata ɗan jinkiri ban da wato alhamdulillah tunda dai na sauka lafiya kuma dai na same ku lafiya, sai dai ban ga yaran ba, ina suka yi ne?
To ai alhamdulillah komai lafiya, ka tafi lafiya dai gashi nan ka zo ka same mu lafiya, kowa lafiyarsa kalau alhamdulillah, babu wata matsala, duk suna nan kalau.
To masha Allah. Kin san akwai can empowerment da nake ƙoƙarin zanya a shi wannan mazaɓata, musamman ma ita mazaɓata ta tsakiya, tunda kin ga wakiltar da nake yi ina so in tara matasa ne in musu empowerment wanda zai girgiza wannan birni na Dala, saboda shi kansa gwamna zai sa wani abu a ciki shi ma. So ba dai haɗin gwiwa zami ba, kowa nasa daban don kowa manufarsa yake fitarwa. Shi yasa nake so in ƙara sanar da ke cewa waɗannan mutane naki ina so su ma a shigo da su, su ma za su karɓi wannan empowerment ɗin.
To shikenan, Allah ya saka da alkhairi. To ni dai ina ganin sanata kamata yayi a fara da ta cikin gida. 'Yan uwanmu akwai waɗanda ba su ƙoshi ba. Kafin ka je ka gayyato na wajen, akwai 'ya'yan yayyena da 'ya'yan ƙannena da 'yan unguwanmu ga su nan dai da makota wanda aka zauna lafiya, dai za a kirawo su a fara ciccika musu aljihunsu tukunna kafin a kirawo matasa.
A ya batun maganar yarinyar nan ne, maganar makarantarsu, baki ce mun komai ba.
Ai ni ba ma maganar makaranta nake so in maka ba mai girma sanata. Ita wannan yarinya Nafisa, maganar ta ya kamata ka zauna ka duba ta. Akan maganar su da ɗan gidan mai girma gwamna.
Ina zuwa. Kullum ina raba ki da kiwon kyalla kina kyalla ta haihu. Ba fa na son haɗin Nafisa da ɗan gidan gwamna, magana ta gaskiya. Saboda magana ce ta tarbiyya. Ya za ki haɗa ɗanki da wannan yaron?
To yanzu mai girma sanata shikenan sai dai a rabu da su, ni ban ga amfanin saka ido ba, ya dinga ɗaukar ta yana fita da ita kuma sannan kai ka ce baka son alaƙar su.
Kina nufin a gidan nan wannan yarinyar take fita? Ɗan gidan gwamna ya zo ya ɗauke ta? Cin amanar da ake min kenan a gida? Fita? Fita ba tare da izini na ba?
To yanzu mai girma sanata na ce eh.
Wani irin rawar murya? Ni ban yadda yarinyar nan ta riƙa fita ba, amma bayan tafiya ta shikenan har ta samu damar da za ta riƙa fita da ɗan gidan gwamna?
A to na ga yaro ne na zamani, ka haife shi baka haifi halinsa ba. Eh, tsakani da Allah ni sanda za su fita ma ni sani na yi.
Wallahi kin ban kunya, kin bani mamaki. Ban taba zaton zan samu wannan abin a gidan nan ba. Tana ina? Da Allah je ki kawai, ki turo min da ita kawai, je ki kawai.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ni.
Saboda Allah, muna ba ku amana, ku riƙe mana, ba za ku riƙe mana. Me amfanin tarbiyyar ƴaƴan naki? Me amfanin barin naki a hannunsu? Saboda Allah, ki kuma ki ita ki turo min Nafisa.
Matsa, ni zan danna matsa. Kai, na cinye! Ah, an gaya miki ni sai aiki ce? Na kusa cinye ki fa abani. Kai. Ta Za ta kuma yi wayo Allah.
Kin ga fa dan kin kusa kaiwa ni fa kin san dan da za a game din da muke ai kin san ni na cinye ki to yanzu.
Ai yanzu Eh, yayye ɗana na tafiya.
Yanzu nan zan kamo ki ai.
Allah na.
Kin ji gashi nan na fito ai.
Kake mai mun da gida.
Ye, ye, ye.
Eh, da
Augen ma kuke yi? Wasa ma kuke yi?
Ammi, sanin da zuwa.
Tun da nake faɗuwa ɗakin nan ban taɓa zuwa na tarar da ku kuna bita karatu ba. Wani kuna ɗaukar Ƙur'ani ma ku yi karatu kuwa?
Muna
Amma muna ɗauka mana.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Azumi muna karanta mana.
Eh?
In azumi ya zo ammi muna karanta Qur'ani.
Sannan kuma Ni dai in na yi sallah ina ɗauka na yi sai dai ke
Azumi.
Ba wani ƙarya kike, ba wani azumi, ba wani
Ai kina kallo dai.
To lalata ni ku yi min shiru da Allah. Ni ba ma wannan ba, to ku zo ana neman ku. Ke Nafisa.
Na'am.
Ke mai kunnen kashi da ba kya jin magana.
Kai.
Da kike nema ki zama fitinanniya.
Ni ɗin?
To abin da nake gudan miki kenan, kike ganin kamar ba ƙaunarki nake yi ba ko? A ina kuma kuka sami ya kuma?
Ammi, a gidan mai kitso ce.
To ni ba ma wannan ba. Abin da nake guje miki gashi nan ya zo ya faru. Saboda haka ki je yana neman ki babanku.
Yanzu ammi, abba faɗa zai mun kenan?
Au ba zai dukan ki ma zai yi.
Inna lillahi
Duka ma sai ya miki. Kuma babu ruwa na ba zan ce dan me ba.
Ki ce mai ammi kawai bacci nake, dan Allah dan Annabi ammi ki rufa min wannan asirin, ki ce mai bacci nake yi, kin ji?
Bacci kike? Amma dai kina cikin gidan ko?
Eh, ki ce mai bacci nake dan Allah.
To zai zo ya tashe ki daga baccin da kai.
Ko ki ce mai ban da lafiya, wallahi kaina ma ciwo yake mun tun shekaran jiya.
Amma dai amini ban da ni ko? Ba ni ma yarinyar ma na riƙe.
Ammi, dan Allah dan Annabi ammi ki rufa min asiri, dan Allah dan Annabi, kin ji ammi, dan Allah dan Dan Allah kai ammi.
Ai kwa dole ki je, shige mu tafi. Shige, shige, shige.
Wayo Allah na shiga uku.
Shige mu tafi.
A bani fili na tambarin gwanina, mai magana guda ɗaya ne ya fi sa ta ƙarya. Gwamnan Dala. Ashe zaki ba a maka wargi. Gwamnan Dala. Sun kasa su karo da jirgi. Gwamnan Dala. Ibrahim Bello mai gidana ne. Gwamnan Dala. Mai kishin al'umma.
Excellency, barka da fitowa, an sako lafiya?
PA, mun gama meeting ɗin, sai dai dama meeting ne muke so mu yi a game da wasu 'yan kasuwa.
Na'am.
To amma ina ga abin da kamar ba zai yiwu ba, domin muna cikin meeting ɗin an dan samu ɗan tsaiko, har na ga deputy ma ya fito a fusace.
To lafiya kuwa? Ka daɗe yayi.
Abin ne nake ga kamar ba zai yi ba. Dama wata sabuwar hanya ce ta kasuwanci, kuma abu ne da zai kawo gwamnatin jiha Wato kuɗin shiga.
sosai kam.
To amma abin da bai yiwu ba. Wallahi deputy ya fita a fusace, hankalinsa duk ya tashi, ya fita ya yi fushi.
Excellency, shi yasa na gan shi ni ma ko kula ni bai ba, ina ta magana nan da nan na ga ya fita a fusacen. Allah ya sa dai ba shi dai kawo harkar ba, kuma na ga ransa ɓaci ko baka yadda da abin da ya zo da shi ba.
Bai shafe ni ba kuma bai shafe shi ba, domin wasu ne suka kawo harkar.
Mutanen na cikin gida ne?
Harka ce babba. To kuma amma dai shi deputy yana nema ya soki abin, kamar ma ya soki lamarin. To da ya ga an haɗe baki sai ya fusata. Ina so uku ina kiran sunansa, ya waiga ya kalle ni, bai waiga ba.
To ranka daɗe, dama kusan tun kwanaki ina so dama zan yi ma magana, kusan ya kamata deputy ya kamata a sa ido a kansa sosai saboda
Dakata PA, me kake nufi?
To ai ranka daɗe, ai dole dama ya fushi, sabida me? Tunda ba amfanarsa ba ce ba dama, tunda ba shi ya kawo ba.
Dakata, ba amfanarsa ba kamar ya? Abu ne zai amfani jiha gaba ɗaya. Wannan fa abin da muke yi, barin gaya ma, amana ce fa a hannunmu.
Gaskiya ne, Excellency.
Kuma ita wannan amana dole ko mun ki ko mun so sai mun riƙe ta. Wani irin ta amfani, me kake nufi ba dan ba zai amfane shi ba sai me?
To ai dama tunda ba shi ya kawo harkar ba, ai shi yasa za ga dole da abin da zai kawo zai kawo daƙilewa. Shi yasa dama tun kwanaki nake so dama in na samu lokaci dama an sanar da kai cewar abubuwan da yake faruwa dole ba sai mun sa ido akan deputy gwamna ba.
A'a PA, kamar yaya? Ban gane ba.
Kwanaki na samu labari, na da tabbas cewar sun je sun zauna da kwamishinan kasuwanci da kuma babban attajirin ɗan kasuwan nan. Sun je sun yi mitin Na magana zancen yana buƙatar wayansu kuɗi, saboda in ya zo maka da proposal ɗin wayansu abubuwa ba lallai kai accepting ba. So da shi yasa na ce ya kamata lalle lalle mu sa ido.
Kamar idan na fahimce ka, wato deputy yana cin dunduniya ta kenan.
Ƙwarai da gaske. Saboda a labarin da muka samu ma takara, kaga yanzu shekaran mu kusan ɗaya za mu rufa kenan akan wannan karagar taka. To amma ƙoƙari yake ya za a yi.
Yanzu yau watan mu 9.
To yanzu mu abin da mu bar shi a wata, a bar shi a shekara ɗaya ma, Excellency. Ka duba ka gani, yana magana zancen next tenure, wai shi ke buƙatar ma wai ya tsaya takara.
Shi wa deputin?
Deputy, to ai shi yasa nake
Deputin nawa? Dakata PA. Anya lafiya ka kuwa?
Lafiya
Deputin nawa? A ina ka ji wannan zance?
Ai lafiya ce ma ta sa. Excellency, na san duk abin da zai taɓa mutuntakarka da wannan kujerar da ka je kai rantsuwa. Kai rantsuwa sama da mutum miliyan nawa. Ka ɗau alkawarin za ka kare dukiyoyinsu da lafiyarsu da dukkan wani abu nasu. Shi yasa ma na zo na sanar da kai. Ina da tabbacin wannan magana.
A'a. Anya ko kana cikin hayyacinka?
Ai Alhaji Ali ɗan kasuwa.
Ɗan kasuwa, ni na zan gaya ma ɗan kasuwa, mutumin da muka taso tare da shi.
Kwarai da gaske, to ai shi yake ɗaukar nauyinsa, Excellency. Dole sai mun sa ido, sannan kuma a cikin kanta mutanen da suke cikin gwamnatin nan, wanda suke cikin mu executives nan, dole fa sai an duba. Saboda ni ina da ƙofofin, saboda ka san akwai mutanen da wani sa'in muke zama da su, wanda muka ɗan taso da su, sun da tabbatar da imanin ka da cewar
Wannan magana taka gaskiya tana da ƙanshin gaskiya. Wato shi isa deputy Wato tsaya ka ji.
Ai ba zai so ba.
Wato shi isa wannan mitin da muka yi ya dage. Ya dage ya soki wannan lamiri. Kuma ni na hango wani abin da kai ma baka hango shi ba.
Me kenan, Excellency?
A'a, wannan ba za ba da Allah ina zan samu, miƙo min wayoyina da Allah.
Bari in kira wannan mutumin wanda baya neman mutane, shi sai dai a neme shi. Ajinsa ya yi yawa wallahi. Ko dai bara in tana.
Dear customer, the MTN number you have dialed is not reachable at the moment.
Ban gane ba. Kai?
Please try again later.
Bara in kashe in ƙara kira.
Thank you.
Tab. Bari in kira ɗaya layin tab. Yauwa, yanzu na ji bayani. Wato ringin ɗin ma sai an yi jin aji kiran ma. Kai, wannan mutumin ina. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Rumaisa.
Na'am. Ya Hamid.
Ya kike?
Lafiya ƙalau wallahi, ya gida?
Lafiya lau, alhamdulillah, ya sama ma.
Kowa yana nan ƙalau, na ce ka manta da ni.
Ke zan ce da kin manta da ni ko?
A'a, ni da baka nema na ma, ni in ba ni ce na neme ka ba ma ba nema na kake ba fa.
To, kin sani sau nawa zan gaya miki I'm always busy, ina karatu.
Ko yaushe karatu, karatu, karatu.
Eh, to in ban yi karatu ba me ya kamata na yi? Ko kawai sai dai in ta kiran ki kullum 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 kamar da kike so.
Eh mana, ai da hakan sai ya fi ba.
A'a, karatun dai.
Kana school ne nake jin ɗan magana ƙasa ƙasa haka?
Na shiga kasuwa ne zan yi sayayyan wani littafi.
Da kanka?
Eh mana.
Yanzu in ka ba za a iya siyo maka ba sai ka je kasuwa da kanka?
A'a, na fi ganewa in je, kin san ana samun copy wadda ba mai kyau ba. So, ina son samu original copy.
Wai yanzu kai kaɗai ka fita kenan ba security?
Wane irin kuma security, Rumaisa, fi sabilillahi? Allah shi ne security ai, ba ma a san na fita ba yanzu ma, kawai dai na fita ne in dubo da kaina.
Amma dai babban shop ka je ko?
Kin ji ki kuma da wata tambaya.
Eh mana.
Na ce kasuwa na je. A'a, ko sai kike in gaya miki? Faɗa ki ce gashi na Hamid ya tafi kasuwa. Eh mana.
Inna lillahi. Wai yanzu ya Hamid, kasuwa dai irin ta mutane dai, mutanen gari dai aje kasuwa, wai nan ka je?
Eh mana. To menene bambancin mu da mutanen? Eh, ko dan shi kenan muna 'yan gwamna shi kenan ba za mu fita inda muke so ba.
A'a, to amma dai ai ba girma ba ne ba dai ka je a matsayinka na ɗan gwamna dai ka je irin wannan kasuwan nan.
To, ke kike ganin hakan Rumaisa? Ina gaya miki ko da yaushe.
Daina ɗaukan kanki wai mutanen nan duka ɗaya muke, kawai bambancin matsayi ya raba mu, kuma sai mu riƙa bambanta kanmu.
To yanzu dai ma ni mu ajiye wannan. Wai dan Allah baka ganin saƙonni na ne amma ba za ka iya min reply ba?
Ina gani, na kuma gode.
To reply ɗin fa?
Gyara.
Na?
Ina gani, ina karantawa kuma na gode.
Amma yanzu reply ya gagara?
Yanzu Umaisa, na gaya miki abubuwa ne suka min yawa. Amma shi kenan, ki haƙuri, zan gyara. Shi kenan?
Shi kenan. Yanzu dai ina so na ganka, yaushe za ka zo?
Zan duba, zan gani, zan gaya miki. Yanzu dai ina kasuwa. In na koma gida sai mai magana.
Tam shi kenan. Amma dai dan Allah kai ya wuce yau.
Na ce zan kira ki ai ko? In ma ban kira ba sai ki kira ni.
To shi kenan, Allah ya tsare.
Ran sarki ya daɗe, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Ai kurum!
Alhamdulillahi, a wannan lokaci muna masu taya Jarman Dala da Ɗan Makwayo murna bisa wannan naɗi da aka yi musu. Muna taya su murna. Ba komai ne ya sa kuka samu wannan dama ba, sai don cancanta da kuma yadda kuke kawo wa jihar Dala gudunmawa ta kowane ɓangare. Sannan kuma a ƙarshe zan so na yi amfani da wannan dama a wajen daɗa tunatar da ku cewa ku riƙe wannan abu da gaskiya da amana, sannan ku gudanar da ayyuka bisa tsoron Allah da taimakon al'umma kamar da yadda kuka saba a wannan jiha tamu ta Dala. Wanda a madadinmu muna yi muku addu'a, Allah ya kama.
Amin.
Allah ya dafa.
Amin, adalin musulunci.
Allah ya taya riƙo.
Ran sarki ya daɗe.
Allah ya taimaki mai girma waziri.
Ɗan Makwayo. To, sai a duba al'amarin al'umma. Girma ya hau ku kuma.
Insha Allah.
Sai a yi taka tsantsan. Wannan mu abin da za mu iya ce muku shine Allah Ubangiji yadda ya baku wannan mukami, Allah Ubangiji ya taya ku riƙo, ya taya ku riƙo. Mu kuma za mu ci gaba da addu'a.
Muna godiya sosai, mai girma.
Abin da muke so da ku, idan za a yi abu a riƙa neman shawara, domin ita shine za a ɗora a samu abin da ake buƙata.
Insha Allah, muna godiya.
Za kuma mu ci gaba da addu'a.
Muna godiya.
Allah Ubangiji ya taya riƙo, Allah ya taya riƙo.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya sa wannan abu da aka yi ya zama shine mafi alkhairi a tare da mu baki ɗaya. Wannan shine dama na ce za kamata a yi maka addu'a. Za kuma a yi ƙoƙari duk sanda za a yi abin nan a riƙa yi ana ta ƙoƙari ana duba al'amuran jama'a.
Insha Allah, mai girma waziri.
To madalla. Dan Makwayo.
Na'am, mai girma waziri.
Abin da za a yi kuma ka san akwai su ɗan wambai da shauransu, sai a zagaya sai a ɗan gaggaisa da su ko?
Insha Allah.
Wannan zai yi kyau. Shine tarbiyyar ai.
Ta, insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimaki waziri.
Jarma, barka da Barka da Alhamdulillah.
Barka da yawar haka. Ina gajiya? Ya fada?
To alhamdulillah.
To Allah ya saka da alheri.
To gashi nan fa Allah ya kawo girma.
Gaskiya ne waziri.
Lokaci ne haka Allah ya kawo.
Amin.
Ya haka Allah ya kawo lokacinsa.
Na'am.
Don haka sai a taya a riƙe a kayan al'umma.
Insha Allah. In Allah ya so.
A riƙe al'umma.
Insha Allah.
Wannan wato guri ne wanda yake idan kuka taimaka wa al'umma to su ma al'umma za su kalle mu da daraja. In aka samu aka san haka to ba ma fata.
Gaskiya ne wannan. Insha Allah.
To Ubangiji Allah ya jagora.
Amin, amin.
Allah ya jagora.
Amin, amin.
Kuma sai a yi wa sarki addu'a.
In Allah ya so.
Yawwa, domin wannan al'amari da ya yi kuma abu ne wanda yake Allah ne ito, amma dai ya kamata shi ma sai a gode masa.
Gaskiya ne, Allah ya saka wa sarki da alheri.
Allah ya taya riƙo.
Amin.
Allah ya taya riƙo.
Muna godiya.
Allah ya taya riƙo.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya taya riƙo.
To a huta lafiya.
To godiya muke.
Muna godiya.
To godiya muke.
Sardauna, wato Abin nan yayi kyau na ɗin nan.
Yayi kyau sosai.
Amma kuma ni har yanzu hankali na bai kwanta ba. Saboda ka ga naɗin nan ba fa ajiyan Dala.
Ba ajiya. To kuma ka san ni me nake tunani? Wan bai da Galadima.
Wai tsaya. Ina Marafa ne?
Marafa yana kamar ya shigo dai, ban san da inda ya bulla ba dai.
Marafa ko?
Amma dai Marafa ya shigo.
To tabbas a yau zan haɗa da Marafa, saboda ka san abin da ya mun kwasa Dauna.
Amma Sai ka faɗa mai girma.
Wai mun haɗa ƙulla ƙulla da bawan Allah nan.
Eh.
Wai kai.
Zagi waye ko?
Sardauna, zan gaya maka magana yanzu kaga.
Ko zagi waye ko?
Za su ji aka gan suna ƙarasuwa mai shiru ko?
Okay to.
Salamu alaikum. Allah ya taimaki Wambai.
Madalla.
Allah ya taimaki Sardauna.
A Jarma.
Barkanmu da warhaka.
Muna lafiya?
Alhamdulillah.
Adamu Jarman Dala.
Allah ya taimaki Wambai.
To kaga dai mun yi alƙawari kuma mun cika.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Eh, mun cika.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Dan Makoyo. Allah ya kama. Allah ya riƙa.
Girma Jarma.
Allah ya taimaki.
Allah ya kama.
Amin.
Allah ya kama.
Amin. Amin dan Makoyo. Amin.
Dan Makoyo, Allah ya kama.
Sai a dinga dai da abin da ya kamata, a dinga abin da ya dace.
Yo to ku da kuke sabon shiga dan Makoyo, ai sai ka bari.
Sai ka bari mu mi magana.
Eh, ba wani abu.
Ka yi ga malam masallaci?
A ni na isa.
To.
Kai.
Tuba nake.
Yin muka ka shigo abin nan dan Makoyo fa.
Tuba nake. Tuba nake ranka.
Tuba yake rawan bai.
Da Jarma, kuna ji na?
Na'am.
Kuma tso ku mai magana.
To.
Abin nan Allah ne kuma mu ne sila.
Gaskiya ne wannan.
Abin da nake son ku da shi, Sardauna, ka zama shaida.
Sosai ma kuwa.
A'a, ai ba shamaki ai tsakanin mu ai.
A'a, dan adala.
Yawwa.
Dan adala, ka ce wani abu.
Ana ware shi ka matso dan adala.
Kai masu ni abin da nake so kun gane?
Eh.
Ku riƙe gaskiya.
Insha Allah.
Kuma duk wata al'amari in dai kuka riƙe gaskiya, musamman a fadan nan, mai martaba sarki zai farin ciki da ku.
Nasara.
Gaskiya ne.
Zai janyo ku jiki.
Wannan haka
Zai ja ku jiki.
Dan adala, kaga abin da ya faru da wancan hakimi.
Kwarai da gaske.
Bai riƙe gaskiya ba, ga abin da ya same shi.
Bai yi gaskiya ba kwata-kwata al'amuransa.
Kuma daɗin daɗawa.
Allah taimaki Sardauna.
Wato idan kuka riƙe gaskiya da riƙon amana, tafiyan nan za ta yi muku lasting, za ta daɗe muku, za ku daɗe a cikin sabgar ba a manta da ku.
Na'am. Gaskiya ne.
Tarihi na 'ya'yanmu da jikoki da zai biyo baya ba zai manta da ku.
Gaskiya ne.
Saboda haka ku yi iyayen ku, ku jajirce, ku riƙe gaskiya da kuma amana.
Insha Allah.
Shine wasiya ta.
Insha Allah.
To.
To muna godiya Sardauna. Mai girma Wambai, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, duk mun ga abubuwan da aka yi.
Jarma.
Allah ya taimaki mai girma Wambai.
Ya batun liyafa nan da aka ce za a haɗa?
A'a, ai wannan ai duk a madadin hakiman da aka naɗa mu gaba ɗaya, ni zan ɗauki nauyin wannan walima.
To muna godiya.
Eh.
Muna godiya.
Insha Allah.
Dan Makoyo, ba za ka yi tako bane ba?
A to.
A, ai-
Tun da ya wakilce mu ya ce.
A to ka ɗora mai nauyi?
To tasa daban ta daban.
A to
Shi ne kawai. Me fadar? Me fadar?
To ba
Ai kowa ya zaman kansa daban.
Ka haɗa
Kafarka daban, kafarsa daban.
Kajin ne baka son mu je mu ci?
A ranka ya Ni ma
Haba dan Makoyo.
An fara hidima An fara hidima da
ke gidan Fulani ne, ya kake haka?
Ni ma zan haɗa ranka ya daɗe.
mutane.
To Allah ya
Ai insha Allah mai girma Wambai, wannan jiha tamu ta Dala, insha Allah za mu bata gudunmawa daidai bakin iyawarmu, bakin rai bakin fama.
Allah ya kama.
Dama akan harkar nan muke, kuma insha Allahu za mu ci gaba da gudunmawarmu 100%.
Insha Allah.
A Sardauna, ni tun da kaga mai martaba ya koma, ina ga yanzu za mu fita ma kawai sai mu koma ko?
Eh, shine kawai.
Maganar da za mu yi da kai.
Na'am.
Ka zo gida.
Zan zo.
To ai sai mu girma sai mu haɗa mu fita.
To mu fita mu je gaba ɗaya.
Bismillah, bismillah.
Je gaba ɗaya.
Nan muka kawo ƙarshen shirin na yau a wasan kwaikwayon Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin, ku biyo shafinmu na YouTube mai sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka dafa domin kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano tare da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Yakubu Ibrahim Dogarai wanda ya tace shirin, da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi. Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta yi kai kawon ɗawainiyar shiryawa yadda aka saurara, da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Na gaida kai Matawallen.